Sokoto State Government disburses financial assistance to families of boat mishap victims at Dundaye town of Wamakko Local Government. Farmers in the state call to ensure the utilization of the fertilizer distributed to them for a good harvest. A very good evening and thank you for joining us on Alu TV News. Today is Friday, 23rd August 2024, which is also the 19th of Safar, 1446 after the Hijrah of the Prophet, peace be upon him. I am Aisha Abdullahi Aminu with the news. Governor Ahmed Aliyu Sokoto has approved the appointment of members of the Governing Council to Sokoto State University. In a statement signed by the press secretary to the governor, Malam Abubakar Bawa said the following appointees are Ambassador Abubakar Sani Makaman Sokoto, Pro-Chancellor and Chairman, Professor M.B. Yarima, Acting Vice Chancellor and Member, Professor Attahiru Sifawa, Deputy Vice Chancellor Administration, also member, representative of the Ministry of Higher Education as external member of the university, and Alhaji Chigari Al-Hassan, Sarkin Sudan Wurno, a representative of the Sultanate Council, also a member. Other external members are Professor Gajan Von Ardo, Professor Musa Maitafsir, Professor Bello Bada, Dr. M.D. Shuni, Dr. Ibrahim Isa, Ramatu Altini Sale Mahe, and Abubakar Abdullahi Chida, and Mrs. K.A. Nuhu as Registrar. The statement said all the appointments take immediate effect. The Sokoto State Government has donated 30 million naira to the families of those affected by the recent boat mishap in Dundaye town, Wamakko Local Government Area of the state. Our correspondent Jamilu Musa Maishanu witnessed the disbursement of the assistance and now reports.
The disbursement of the fund was monitored by Honorable Nasiru Kalambaina, Special Advisor on the State Emergency Management Agency (SEMA). During the presentation, Kalambaina stated that the financial assistance was in fulfillment of Governor Ahmad Aliyu's promise to support the affected families. He explained that 3 million naira will be given to each of the five families who lost loved ones, while survivors will receive 500. Kalambaina commended the governor's compassion and urged the beneficiaries to share the funds with their heirs.
So we have come with the money which he has promises to the people who are victims. We thank Almighty Allah who permitted us to deliver all the message we have carried out, and now we have did it peace and peacefully. We have the support of every security agencies, police, DSS, and civil defense. What I advise for the victim is to utilize the money which were given by His Excellency, to utilize them so that it may be helpful to their families.
Bello Guntu, who spoke on behalf of the beneficiaries, expressed gratitude to Governor Ahmad Aliyu and other officials for their support. The beneficiaries praised the government's effort to alleviate their suffering and prayed for the success of the administration. Jamilu Musa Maishanu, Alu TV News.
People of Sokoto State have been urged to support Governor Ahmed Aliyu's administration to continue to bring more numerous developmental achievements to the state. State Commissioner for Innovation and Digital Economy, Alhaji Bashar Umarun Kobo, made the call while launching the distribution exercise of fertilizer in the Shagari Local Government Area. Our reporter Abubakar Tauba has more on the report.
Speaking while flagging off the distribution exercise, the chairman of the Committee for Distribution Fertilizer in Shagari Local Government, Alhaji Bashir Umaru Kwabo, mentioned that the fertilizer will be distributed free as directed by Governor Ahmad Aliyu. Bashir added that Governor Ahmad Aliyu warned the committee to shun political differences while distributing the commodities.
Which is intended by the state government to reduce hardship and bring down prices of food commodities and provide food security nationwide under the leadership of His Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, FCNA.
Will receive 12 bags. Commenting during the distribution exercise, the State Commissioner for Finance, Alhaji Muhammad Jabi Shagari, commended the effort of the Sokoto State Government for supporting the farmers with the fertilizer, which he believed will boost the agricultural sector in 23 local government areas of the state. Shagari urged the beneficiaries to support Governor Ahmad Aliyu's administration and use the gesture for the purpose it was released for. While commenting, the sole administrator of Shagari, Aliyu Atiku Horo, said Governor Ahmad Aliyu owed the people of Shagari Local Government frequent prayers and support when any program aimed at the moving the state forward arises. He therefore promised to deal with anyone caught diverting the items unlawfully. Some beneficiaries interviewed by Alu TV News commended the state government for the gesture and urged the politicians in the state to emulate Governor Ahmad Aliyu's leadership style towards providing succor to needy ones. It could be recalled that the Sokoto State government promised to boost the agricultural sector, which is one of the nine-point smart agendas of Governor Ahmad Aliyu. Time without numbers, leaders have been urged to support and boost the farming system for the availability of food security in the state. Bakar Toba reporting for Alu TV News.
Farmers in Wamakko Local Government have been urged to use the free fertilizer provided by the Sokoto State Governor to ensure food security in the state. Chairman of the Fertilizer Distribution Committee of the area, Shehu Alhaji Chachu, made the call while flagging off the fertilizer distribution exercise. Aminu Al-Hussein Amanawa reports.
Shehu Alhaji Chacho said the move was to enhance agricultural productivity and promote food security in the state, aimed to ensure a bumper harvest for the 2024 cropping season. The committee chairman explained that they decided to use a ward distribution formula for easy access to farmers who are the target beneficiaries in the area. He therefore called on farmers to make best use of the fertilizer and pray for the success of Ahmad Aliyu administration in the state. The sole administrator of the area, Alhaji Bello Buba Kaura Kimba, described the gesture as timely, calling on farmers to avoid selling the commodity provided to them by Ahmad Aliyu's led administration. In their separate speeches, a member representing the area in the State House of Assembly, Abubakar Lamido, and APC chairman of the area, Bello Jijibadu, who was represented, thanked Governor Ahmad for his effort in fulfillment of his campaign promises. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
Farmers in Illela Local Government Area have been urged to show more commitment towards improving the system of farming and food security in the area and state at large. The plea was made by the chairman of the Fertilizer Distribution Committee of the area, Barrister Nasir Muhammad Binji, while flagging off the fertilizer distribution exercise. Aminu Al-Husseini Amanawa once again was there for Alu TV and now reports.
The chairman of the Fertilizer Distribution Committee of the area, Barrister Nasir Muhammad Binji, who is also the commissioner of the Ministry for Justice, said the gesture was part of the complement of Governor Ahmad Aliyu's effort to boost farming activities in Sokoto State. According to him, they decided to use a ward distribution formula for easy access to farmers who are the target beneficiaries in the area. According to him, out of 4,200 bags of fertilizer allocated to Illela, small and large-scale farmers, as well as youth and women groups, Are among the beneficiaries of the gesture. He therefore called on farmers to make best use of the fertilizer and pray for the success of Ahmad Aliyu administration in the state. In their separate speeches, the sole administrator of Illela Local Government, Alhaji Sabi Isa Wakili, and APC chairman of the area, Alhaji Muhammad Musa Sarkin Alaru, applauded the marvelous effort of Sokoto State Government, describing the gesture as timely. Some beneficiaries in the area interviewed described the gesture as worthy of emulation and promised to make best use of the commodity. The flagging of the distribution of free fertilizer in the area had in attendance of traditional and religious leaders, women and youth groups, politicians, as well as farmers, among others. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
And that ends the news, but before we go, here are the recap of the main points. We reported to you that the Sokoto State government has disbursed financial assistance to the families of the victims of the recent boat mishap at Dundaye town of Wamakko Local Government of the state. We also brought to you that farmers in the state have been called to ensure proper utilization of the fertilizer distributed to them for a good harvest in the state. And that concludes the news. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the entire production team, I am Aisha Abdullahi Aminu saying stay tuned for the Hausa version coming up shortly.
Gwamnatin jihar Sokoto ta bayar da tallafin kuɗi ga iyalan waɗanda ibtila'in kifewar jirgin ruwa ya shafa a ƙauyen Ɗunɗaye da ke ƙaramar hukumar mulkin Wamakko. Ana ci gaba da bayyana buƙatar da ke akwai ga manoma a nan Sokoto na amfani da takin da gwamnati ta samar musu domin ƙara noma domin wadata jiha da abinci. Masu kallo, Aminu Alhussein Amanawa ke muku lale marhaban a cikin labaran Alu TV, inda muke 23 ga watan Agustan 2024, daidai da 19 ga watan Safar na shekarar 1446 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Aminu Alhussein Amanawa. Gwamnan jihar ta Sokoto Dr. Ahmad Aliyu ya aminta da naɗin shugabannin gudanarwa na jami'a mallakin jihar Sokoto. A wani bayani da kakakin gwamnan Malam Abubakar Bawa ya fitar, ya bayyana cewa waɗanda aka naɗa su ne Ambasada Abubakar Sani Makaman Sokoto zai kasance shugaba kana uban jami'a, Farfesa MB Yarima kuwa zai kasance mataimakin shugaban jami'ar. Sauran mambobin gudanarwar jami'ar sun haɗa da Farfesa Tahiru Sifawa, wanda zai kasance mataimakin shugaban jami'ar mai kula da ɓangaren mulki, yayin da wakili daga ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jiha zai kasance memba daga wajen jami'ar, sai kuma Alhaji Kabiru Cigari Alhassan, Sarkin Sudan na Wurno, da shi ma zai kasance wakili daga fadar mai alfarma Sarkin Musulmi. Sauran mambobin gudanarwa da suka kasance daga cikin jami'a sun haɗa da Farfesa Gajan Ban Ardo da Farfesa Musa Mai Tafsir da Farfesa Bello Bada da Dr. MD Shuni, Dr. Ibrahim Isa, Ramatu Altina Salim Mahe, sai kuma Abubakar Abdullahi Cida Yayin da Mrs. K.A. Nuhu za ta kasance magatakardar jami'ar. Tuni dai da bayanin ya bayyana cewa naɗin ya soma aiki nan take. Gwamnatin jihar Sokoto ta bayar da gudunmuwar naira miliyan 30 ga iyalan da ibtila'in kifewar jirgin ruwa ya shafa a ƙauyen Ɗunɗaye da ke ƙaramar hukumar mulkin Wamako. Wakilinmu Jamilu Musa Mai Shanu ya shaido yadda aka bayar da tallafin kuɗaɗen, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Wanda ya jagoranci raba kuɗaɗen, Honorable Nasiru Kalambaina, mai baiwa gwamna shawara na musamman kan hukumar bada agajin gaggawa ta jiha, wato SEMA. A yayin gabatar da jawabai, Kalambaina ya bayyana cewa tallafin kuɗin ya cika alkawarin da Gwamna Ahmad Aliyu ya ɗauka na tallafawa iyalan waɗanda ibtila'in ya shafa. Ya bayyana cewa za a ba kowane iyalai biyar da suka rasa 'yan uwansu naira miliyan 3, yayin da mutum da suka tsira kowanensu zai karɓi naira 500,000. Kalambaina ya yaba da tausayin gwamna, sannan ya buƙaci waɗanda suka amfana da su raba kuɗaɗen ga magadansu.
A wannan lokaci mai girma gamna da tawagashi ya yi alkawalin cewa insha Allahu ya ba da tallahi ga mutum biyar waɗanda Allah ya sa suka rasa rayukansu. Tallahin da ya basuwa, kowane wanda Allah ya ƙaddari ya rasa rayuka ne, magadan shi za su gadi naira miliyan 3. Sannan waɗanga mutum 30 da Allah ya sa aka cutarsuwa a cikin wannan kwale-kwale, kowanensu ya ba shi naira 500,000.
Bello Guntu, wanda ya yi magana a madadin waɗanda suka ci gajiyar tallafin, ya miƙa godiyarsa ga Gwamna Ahmad Aliyu da sauran jami'an da suka taimaka.
Domin me yasa ni ce haka? An nuna harka ta adalci. Farko an ɗauko raɗe raɗin cewa za a nuna siyasa, za a nuna siyasa. Ashe abin ba haka bane. Domin ba a nuna siyasa ba. Da ɗan PDP, da ɗan APC, da ɗan APGA, ɗan kowane irin APGA, ba mutum guda wanda an ka nuna bambanci. Don dai ni nan da ka gane ni, abinda zan ina iya ikirari da cewa duk wanda a garin Ɗunɗaye ya san sakatare nake na PDP na hilin Datsa. Amma Allah ya kaddara cewa tun daga abincin da aka basuwa har zuwa ga kuɗin sun zo ga hannun iyata, kuma sun zo ga hannuna, babu kwano guda na abinci wanda ya gaira.
Waɗanda suka ci gajiyar tallafin sun yaba da ƙoƙarin gwamnati na rage masu raɗaɗin da suke ciki, tare da yin addu'ar samun nasara ga gwamnatin.
A matsayina na magaji na Junairu Isa Dundaye, suna waɗanda na gani ne ga riƙe shaidar an bani. Ma'ana ko muna godiya, muna kyakkyawan godiya ga gwamnan jihar Sokoto, shi tawaga da sauran masu watsa labarai, kafofin watsa labarai.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Mai Shanu, labaran Alu TV.
An buƙaci al'ummar jihar ta Sokoto da suke gaba da bayar da goyon baya ga gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu domin ci gaba da kawo ɗimbin ayyukan ci gaba a nan Sokoto. Kwamishinan kula da sha'ani na cigaban tattalin arziki da ma cigaban fasahar zamani, Alhaji Bashar Umaru Kwabo, shine ya wannan kiran lokacin ƙaddamar da rabon takin zamani wanda gwamnati ta samar a ƙaramar mulkin Shagari. Abubakar Tauba na da cigaban rahoton.
Da yake jawabi a yayin ƙaddamar da rabon takin, shugaban kwamitin rabon takin na ƙaramar hukumar mulkin Shagari, Alhaji Bashar Umaru Kwabo, ya bayyana cewa za a raba takin ne kyauta kamar yadda Gwamna Ahmad Aliyu ya umarta. Bashar ya ƙara da cewa Gwamna Aliyu ya ja kunnen kwamitin da su ƙaurace ma bambancin siyasa a yayin raba takin ga al'umma.
Manufan shine, hadafin shine a tabbatar da cewa ba a karkatar da wa'annan kaya ba. Kayan nan sun kai ga talaka wanda mai girma gwamna yake da manufan ya riska.
Kwamishinan har ila ya bayyana cewa an bayar da buhun taki 4,200 a ƙaramar hukumar mulkin Shagari, kuma za a raba shi ne a dukkanin mazaɓun yankin 11 na ƙaramar hukumar, inda za a raba buhuna 12 a dukkan rumfar zaɓe.
Sannan idan aka kama wani ya yi amfani da wannan dama domin karkatar da kayan talakawa, to ina tabbata maka Zai fuskanci hushin hukuma.
Yayin ƙaddamar da rabon takin, kwamishinan kuɗi a jihar Sokoto, Muhammad Jabi Shagari, ya gode wa ƙoƙarin gwamnatin Sokoto na samar da wannan takin, musamman ma ga manoma, wanda a cewarsa haka zai bayu ga a samu abinci mai kyau. Abin cewa kuma har ila zalika wannan ƙaimin na gwamna zai ƙara haɓaka fannin noma a ƙananan hukumomi 23 da ke faɗin jihar Sokoto. Shagari ya yi kira ga waɗanda suka amfana takin da su yi amfani da shi kamar yadda gwamnati ta buƙata.
Na an bashe shi kyauta. Sannan kuma kada a ga 'yan baranda sun mai da al'amarin bisa ga wata dama a jika sunne ko a taho da jikuna ko a taho da babur ko da wata mota. Wannan taki ba na saisuwa na ba, yana na rubuce ga jikka na cewa ba a saisuwa. Don haka kada a tahi zuwa yin izgili ku, don kowace jikka tana da mai binta.
Shi ma a hannu ɗaya, kantuman ƙaramar hukumar mulkin Shagari, Aliyu Atiku Horo, ya bayyana cewa a halin yanzu gwamna Aliyu na biyar al'ummar Shagari addu'o'i da kuma bayar da goyon baya a dukkanin shawarwarin da ya ɗauko domin bunƙasa al'umma. Har ila ya bayyana cewa duk wanda aka kama yana sauya takin a wata hanyar bata kamata ba, to kuwa zai fuskanci fushin doka.
Da shekara da shekaru mun daɗe ba mu ga haka ba, na a ba mu taki kyauta, alhamdulillah, mun daɗe ba mu ga haka ba. To ba mu mamaki, saboda kowa Alu ya haihuwa, to dole na ɗan giwa shi zama giwa.
Da yawa daga cikin waɗanda suka amfana da suka zanta da sashen labaru na Alu TV sun gode wa gwamnati Ahmadu Aliyu akan wannan ƙoƙari na ba su taki kyauta domin dai a haɓaka noma ga al'umma. Idan dai za a yi tunawa, gwamnan Sokoto Ahmadu Aliyu ya yi alƙawalin bunƙasa fannin noma, wanda ma na ɗaya daga cikin ƙudurkansa na gwamnatinsa a yayin da yake, wanda ma na ɗaya daga cikin ƙudurkan gwamnatinsa. Su tari da yawa dai aka yi kira ga shugabanni da su taimaka wurin haɓaka fannin noma ga al'umma, musamman ma a wannan hali da ake ciki na ƙarancin abinci ga al'umma. Abubakar Tauba, labarun Alu TV.
To nan ma dai manoma ne a ƙaramar hukumar mulkin Wamako aka buƙace su da su yi amfani da tallafin takin zamani wanda gwamnatin jiha ta samar musu domin ƙarin noma da ma samar da abinci wadatacce a nan Sokoto. Buƙatar hakan ya fito ne daga shugaban kwamitin rabon taki na ƙaramar hukumar, Alhaji Shehu Alhaji Jashu, lokacin da yake ƙaddamar da bikin rabon takin a ƙaramar hukumar. Ga fasarar rahoton. Shugaban kwamitin na ƙaramar hukumar mulkin ta Wamako, Shehu Alhaji Chachu, ya bayyana cewa dukkan wannan ƙoƙarin daina daga cikin ƙoƙarin da gwamnatin jiha ke yi na ganin an wadata abinci a jihar Sokoto da maganin cewa an samu yalwar amfanin gona a daminar bana ta shekarar 2024. Shugaban kwamitin ya bayyana cewa sun fito da tsarin mazaɓu ne na ganin cewa takin ya kai ga ainihin manoman da aka samar da takin domin su. A aka yi buƙaci manoma da su gaba da addu'a haɗi da zagi damtse na ganin cewa takin haɗi da ayyukan sun samu nasara a gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu. Da yake magantawa tun da farko, shugaban riƙo na ƙaramar mulkin ta Wamako, Alhaji Bello Buba Ƙaurar Kimba, ya bayyana lamarin a matsayin wanda ya zo daidai lokaci, inda ya buƙaci manoma da su kaucewa sayar da takin zamanin. A jawabansu daban-daban, ɗan majalisar dokokin jiha mai wakiltar ƙaramar mulkin ta Wamako, Abubakar Lamido, da ma shugaban jam'iyyar APC na yankin, Bello Jiji Bado, wanda ya samu wakilci, dukkaninsu sun godewa Gwamna Ahmad Aliyu bisa ƙoƙarin da yake na cika alkawarin da ya yi ma al'umma a lokacin yekuwan neman zaɓe. Ƙarshen rahoton kenan. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV. An buƙaci manoma a ƙaramar mulkin Illela da su ƙara zage damtse, musamman dai na bunƙasar sha'anin noma a wannan ƙaramar hukumar. Buƙatar hakan dai na zuwa ne lokacin ƙaddamar da rabon takin zamani wanda gwamnatin jiha ta samar. Kana shugaban kwamitin rabon taki a ƙaramar hukumar, Barista Nasiru Muhammad Binji, ya jagoranta a ƙaramar hukumar mulkin ta Illela. Har wa yau ga fasarar rahoton. Shugaban kwamitin rabon takin zamanin a ƙaramar hukumar mulkin ta Illela, Barista Nasir Muhammad Binji, wanda ke kuma shine kwamishinan shari'a na jiha, ya bayyana cewa bayar da takin zamanin na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin jiha Wanda take na ganin ta inganta sha'anin noma a jihar Sokoto. A cewar shugaban, sun yi amfani da tsarin mazaɓu ne na ganin cewa takin ya samu kaiwa ga manoma waɗanda su ne aka samar da takin tun da farko domin su. Barista Nasiru Binji ya bayyana cewa daga cikin buhu 4,200 da aka bayar a ƙaramar hukumar mulkin ta Illela, ƙanana da manyan manoma, mata da matasa da ma sauran ƙungiyoyi na daga cikin waɗanda ake sa ran za su amfana da tallafin. A da aka yi buƙaci dukkanin manoma a ƙaramar hukumar. A jawabansu daban-daban, shugaban riƙo na ƙaramar hukumar mulkin ta Illela, Alhaji Sahabi Isa Wakili, da ma shugaban jam'iyyar APC na yankin, Alhaji Muhammadu Musa Sarkin Alaro, dukkaninsu sun yaba namijin ƙoƙarin gwamnatin jihar Sokoto, inda suka bayyana samar da takin a matsayin abin da ya zo daidai lokaci. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da aka zanta da su sun bayyana fatan alkhairi haɗi da alƙawarin cewa za su yi amfani da takin na ganin sun samar da abinci. Taron ƙaddamar da rabon takin zamani na ƙaramar hukumar mulkin ta Illelan dai ya samu halarcin wasu daga cikin sarakuna, malaman addinai, ƙungiyoyin mata da matasa, 'yan siyasa, manoma da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV. To da kuma wannan ne labaran na wannan lokacin suka kammala, sai dai kafin mu yi sallama ga muhimmai daga kanunsu. Tun da farko mun labarta muku cewa gwamnatin jihar Sokoto ta soma bayar da tallafi ga iyalan waɗanda ibtila'in nutsewar jirgin ruwa ya shafa a ƙauyen Ɗunɗaye da ke ƙaramar hukumar mulkin Wamakko ta nan Sokoto. Haka ma kun ji cewa an buƙaci manoma a jihar Sokoto da su yi amfani da takin zamani da gwamnatin jiha ke ci gaba da samar musu domin noma abinci a daular Usmaniya. To a madadin editan labaran Bashar Abubakar, sunana Aminu Alhussein Amanawa da na fassara na karanto ke muku fatan alkhairi.